Don Allah, yaushe ne za a kwama? Wata yaushe ne za a fito na fito da azzalumai? Wassalam.
To ai mataki mataki ne. Na'am. Wato kenan idan aka fara da fito na fito da azzalumai, to zai zama fito na fito ne tsakanin azzalumai da azzalumai. Ko ba lura ba? Yawa. Kafin a fito na fito sai ta tabbata su wane ne adilai, su wane ne azzalumai. Ko ba lura ba? Sai an sha tafa daga. Da za a ce za mu ɗauki matakin farko, to kuma mu tsaya a kai, to kima labar da mataki na biyu zai zo. In aka tsaya mataki na biyu ya zo aka tsaya a kai, to za a je ga mataki na uku. In mataki na uku ya zo aka za a je ga mataki na huɗu har ya zo a ƙarshe. Muka lura da matakan da manzo ya bi wajen tabbatar da addini. Ya zo ya samu mutane suna bautan gumaka, suna ɗawafin ƙaba tsirara, suna bizna 'ya'ya mata da rai, suna shaye-shayen giyoyi. To amma ba da zuwan shi da ya sami mabiya sai ce a zo a fito na fito ko a rafke gumakan. Da ya yi haka nan, to da kila ma ainihin ai maimakon a fahimce shi ba fahimtarsa za a yi ba. Sai ya dinga nuna masu ɓacin wannan. Daga cikin abubuwan da suke marasa kyau wanda ya magana akai kalilan akwai bizna mata da rai, ‘ya'ya mata da rai, da kuma yin ɗawafin ƙaba tsirara, da waɗansu takalidai munana waɗanda suke kalilan aka yi magana akai. Waɗansu abubuwan ma ko magana da aka yi ba yi ba, kamar shan giya ma ba a ce musu kada su sha ba sam, an ƙyale su da shan giyansu har aka yi ma hijira, har sahabai na sha ma, har ma mutum, har liman ma ya sha dai ya zo ma dai ya sallah. Har ma aka ce sanadin ma a bina su nemi dai mafita, wani liman ne ma dai ya sha giyan ma dai ya ce qul ya ayyuhal kafiruna a abudu ma ta'buduna kawai. To shi nan ne daga baya aya ta zo kuma ta warware lamari. To kaga ashe farkon farawa muka lura, farkon farawa da'awa ne wanda za ta nuna ga abin da yake daidai, ga abin da yake ba daidai ba, ga ma'abuta daidai, ga abin da suke ma'abuta daidai ba. Za mu ga wannan lokacin a wa'ansu ayoyi da suka sauka a Makka, kaman ƙarshen Suratul Furqan, inda Allah ta'ala ke cewa wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hayya zuwa ƙarshen sura, walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. To kaji irin wa'annan. To waɗannan.